Aiki ga mai yinka.
Ya Allah, ga Dauda, ga Dauda, Allah ga Dauda, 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 Allah ga Dauda, ga Dauda, Allah ga Dauda, Dauda, Dauda.
A fita ta uku a cikin shirin na wannan makon, za a ji cewar
Da ni da team ɗina da wannan kamfani na Triacta wanda muka ba su wannan aiki na gyaran cikin garin Gusau don mu duba mu ga aikin ya yake. Kamar yadda ya bayani, sun riga sun kawo kayan aikinsu a nan, wanda da ikon Allah za a fara wannan aiki tukuru.
A ɓangaren kafar yaɗa labarai wadda nake jagoranta, a shirye muke duk wanda yake da wata haja da yake so ya tallata, ko kuma ya zo yana da bayanai ko kuma wasu manufofi da yake so ya yaɗa ko ya tallata a gidan rediyo mallakar jiha, mun ba da dama kuma ba mu hana ba. Amma abin da ɗaya ba za a yarda da shi ba, a zo a yi suka mara ma'ana wadda za ta iya jawo cece-kuce a harkokin siyasa ko kuma harkokin yau da kullum.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Aiki ga Mai Yinka. Shiri ne da ke tattara bayanai akan shirarwa da tsare-tsaren gwamna Dr. Dauda Lawal domin faɗakar da mai sauraro akan ina aka dosa dangane da batun ceto jihar Zamfara daga cikin halin da ta tsinci kanta tun sa'ilin ƙirƙirar ta kawo yanzu, kazalika tare da baku bayanai dalla-dalla daga bakin Gamjin na Gusau, kasancewar sa jagoran gumurzun gwagwarmayar ceto jihar nan. Kana tuni Dr. Dauda Lawal ya soma gudanar da bin hanyoyin da za su zame jamakafi ga ceto bayan Allah al'ummar jihar Zamfara cikin halin kunci na rashin samun tagomashi na dagargazar dabgen roman mulkin demokaradiyya shekaru 27 da ƙirƙiro jihar Zamfara. Kamar kullun, naku Nasiru Shehu Aladabba Gusau ne ke cewa da ku a yi sauraro lafiya.
Dauda Lawal Dare, Lawal Dare, Allah ga Dauda, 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 Allah ga Dauda, ga Dauda, Allah ga Dauda, Dauda.
Wannan kenan. A makon da ya gabata ne gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya gudanar da ziyarar duba aikin sake gina hanyoyi na cikin garin Gusau, babban birnin jiha, a matsayin kashi na farko domin gane ma idanun shi gani ya koriji tare da kauce ma a baka labari. Aiwatar da hakan wata hikima ce ga shugaban da ke da zimmar son tabbatar da ganin an gudanar da ingantaccen aiki da ɗiya da jikoki tattaɓa kunne ma za su ce gwamma da an kai. A lokacin ziyarar, Dr. Dauda Lawal ya sake yin kira ga al'ummar jihar nan, musamman na cikin birnin Gusau, da su ci gaba da baiwa ma'aikatan da ke gudanar da aikin cikakken goyon baya domin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Ga dai Gamjin na Gusau.
Muna zagayawa ne don saboda aikin nan da muka bayar wanda zai sa jihar Zamfara ya zamanto cewa ita ma tana ɗaya daga cikin birni a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, insha Allahu. Ina ƙara godiya gare ku kuma ina ƙara kira gare ku kan ku ba mu haɗin kai da goyon baya don wannan aikin an riga an fara, kuna gani. Saboda haka muna neman gudunmuwar goyon baya a gare ku don mu tabbatar da cewa mun yi aikin nan yadda kowa zai amfana, insha Allahu. Kuma mun gaya masu daga cikinku akwai leburori, akwai bricklayers da sauransu, dukkansu za a ɗauke su aiki don ya tabbatar da cewa sun yi wannan aiki, insha Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna neman haɗin kanku da goyon bayan ku a wannan aiki da muke yi, yadda za mu yi shi a cikin ɗan lokaci kaɗan in Allah ya yarda. Da ni da team ɗina da wannan kamfani na Triacta wanda muka ba su wannan aiki na gyaran cikin garin Gusau don mu duba mu ga aikin ya yake. Kamar yadda ya bayani, sun riga sun kawo kayan aikinsu a nan, wanda da ikon Allah za a fara wannan aiki tukuru. Muna yi ne wannan don me? Don gyara jihar Zamfara, yadda jihar Zamfara ita ma za ta yi alfahari da duk wata jiha da wani babban birni da ke wannan ƙasa tamu, insha Allahu. Saboda haka ina roƙonku A ba mu haɗin kai, a ba da gudunmuwa yadda za a yi gyaran nan cikin hankali kwance ba tare da kace na ce ba. Kuma na yi imani kamar yadda kuke masu bin umarni za ku ba mu wannan haɗin kai, ko da akwai takura, amma kuma lokacin da gama aikin nan kowa zai farin ciki insha Allahu. Ina fata za a ba mu wannan haɗin kai.
Taka taka rawa don gyaran jiha mu gyara gida.
Sarakuna ku taka rawa, talaka zo ka taka rawa.
Masu kuɗi ku taka rawa, ‘yan boko ku taka rawa.
In kasuwa ku taka rawa, manoma ku zo ku taka rawa.
Matan gida ku taka rawa, samari ku taka rawa, ‘yan mata ku taka rawa.
Ɗalibai ku taka rawa, kowa yana da tashi rawa.
Kan gyaran jihar mu bai zama illa ba.
Kafin wannan an saurari muhimmin jawabi daga Dr. Dauda Lawal sa'ilin da ya gudanar da ziyarar duba aikin sake gina hanyoyi na cikin garin Gusau ta Sambo. Ba ko shakka ta tabbata aiki ga mai yinka. Irin yadda mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal ya duƙufa ka'in da na'in wajen tabbatar da ya ba mara kunya, haka zalika daga cikin mambobin majalisar zartaswa ta jiha sun bi sawun takun gamjin na Gusau a matsayin wata hanyar kwaikwayo domin ganin su ma sun saka karanci tare da sauke nauyin da aka ɗora masu a matsayin kwamishinoni, cikinsu har da matashi mai jini a jika, kwamishinan ma'aikatar watsa labarai da al'adu, Comrade Manir Mu'azu Haidar Ƙaura na Moda, wanda ƙarƙashin ofishinsa ne shirin Aiki Ga Mai Yinka yake aiwatar da aikinsa a kowane mako. Wannan ya baiwa kwamishinan damar lissafto wasu daga cikin ayyukan da mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal ya soma aiwatarwa cikin kwanaki 100 bisa karagar mulki. Comrade Manir Mu'azu Haidar Ƙaura na Moda ya soma jawabinsa kamar haka.
To daga farko ina fara da godiya ga Allah Subhanahu wataala mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan lokaci muka tsinci kanmu a Zamfara sabuwa. Domin wannan lokaci ba da aka samu Zamfara ingantatta, Zamfara da muka daɗe muna fata, Zamfara da muka daɗe muna addu'a. A wa'annan kwana 100 ni ina ta'allaka su da cewa sun fi shekara 4 na gwamnatocin da suka gabata. Hujjata a nan shine yanzu ne aka samar da gwamnati mai tsari, saboda shi jagoran wannan gwamnati mutum ne mai tsari, mutum ne wanda yake amfani da iliminsa, mutum ne wanda yake amfani da ƙwarewarsa na aikin banki da ya yi, na sanin tattalin arziki da ya yi, gashi nan yana nuna shi a mulkinsa na jihar Zamfara. Alhamdulillahi, cikin kwana 100 idan muka duba, wannan shugaba namu bai tsaya wata wata ba, ya yi la'akari da cewa Zamfara tana cikin damuwa na rashin ruwan sha. Nan take ya kafa kwamiti na ƙwararri waɗanda suka san makamar yadda za a yi a gyara harkar ruwan sha, inda ya ba su sati 2, kuma cikin satin nan 2 suka kawo mai rahoto, kuma suka samar da waɗannan ruwa a babban birnin jiha, wanda kuma ba da daɗewa ba za a fara a ƙananan hukumomi 14. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Na biyu, ya isko akwai damuwa ɓangaren ilimi, wanda gwamnatin da ta gabata ta yi sakaci shekara 3 ba ta damu da ilimin yaranmu ba. Ya zauna da hukumar WAEC da NECO, inda ya bincike su menene matsalar da yasa jihar Zamfara ba ta samu tana zauna wa'annan jarabobi, inda suka yi masa bayani ana bin bashi fiye da biliyan 3. Bai ƙasa a gwiwa ba ya biya wa'annan kuɗi. Kuma bayan biyan wa'annan kuɗi ya tabbatar da cewa bana sai da yaranmu suka zauna jarabawar NECO. Wannan ya nuna ya cika cikakken mutum mai ilimi, domin yana kishin ilimi. A cikin harkar ilimin kuma ya ba da gyara da kuma ƙara gina azuzuwa guda 200 a ƙananan hukumomi 14 da muke da su. Ba da daɗewa ba wa'annan ayyuka za su kankama. Cikin kwana 100 ya yi ƙoƙari kiwon lafiya, haka shi ma ya naɗa kwamiti na ƙwararri waɗanda suka san makama aiki akan kiwon lafiya ƙarƙashin Profesa Mungadi, inda suka zagaya lungu da saƙo na ƙananan hukumomi 14 aka yi ma marasa lafiya aiki kyauta. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Haka kuma ya garzaya kwalejin kiwon lafiya da ke Tsafe.
Ya dubi matsalar da suke fuskanta ta rashin ɗakunan kwanan ɗalibai, haka aka gina musu ɗakunan kwanan ɗalibai, haka aka gina azuzuwan karatu a wannan makaranta. Kuma asibitotanmu ya isko su abun ban tausayi, maganin ma babu, da kayan tsaftace toilet toilet da ake amfani da su, inda yanzu idan aka zagaya za a isko an kai maganuka tare da waɗannan kayayyaki a asibitocin da muke da su. Kamun nan gyara zai biyo baya, saboda duk gini yawanci ya zama dilapidated, dole sai an gyara, kuma zai ƙara gina wasu asibitota ba da daɗewa ba. Haka kuma ɓangaren ma'aikata, ko da ya zo kowa ya sani ma'aikacin jihar Zamfara ma'aikaci ne wanda aikin gwamnati yake yi, amma bai ma san makamashi ba, saboda sakaci na shugabannin da suka shuɗe, ba a tsaftace ko kuma a gyara aikin gwamnati ba. Asali ma haƙoƙansu ba a iya biyan su, an babbashi na wata 3. Yanzu a ce irin ma'aikaci bayan Allah da suka sadaukar da rayuwarsu suna aiki domin amfanin jiha da al'umma, a ce an kasa biyan su albashi wata 3, kuma ba su dogara da komai ba in ba wannan albashi ba. Ba sahwai za ka ma'aikaci yana kasuwanci ba, tunda ina kuɗin suke wanda zai kasuwanci? Abun ban tausayi, bawan Allah na ya duba ya ga bai dace a yi masu irin wannan zalunci ba, ya samo kuɗi ya biya bashin da suke bi na wata 3. Har da 'yan fensho waɗanda suka yi ritaya, su ma suna bin bashi, aka tausaya musu aka biya su, suka ji daɗi suka yi addu'a. Kana a duk cikin don tsaftacewa tare da garan bawul na ayyukan gwamnati, yadda ana kashe kuɗaɗen al'umma ba bisa ƙa'ida ba, ba bisa tsari ba, domin kuɗaɗen nan na al'umma ne domin a yi masu aiki. Ma'aikatu akwai ɓanna da ake yi ta kashe kuɗaɗe. Akwai ma'aikatu guda 28, ya rage su aka haɗa su da 'yan uwansu suka dawo 16. Sannan muna da manyan sakatarora guda 48, su ma aka rage su aka mai da su 23. Idan aka duba ɓangaren ayyuka na raya birane da karkara, wasu titunan ba a sabunta su ba, sun mutu, abun ban kunya, abun ban haushi. Baƙi na shigowa ko yaushe sai ka ji mu suna gaya mana cewa inda dai ka dawo haka za ka isko jihar Zamfara. Bawan Allah nan aka buɗe tituna, yanzu an ba da ayyuka. Idan aka gama wa'annan ayyuka da kuma wa'anda ka zuwa, to yana tabbata ma al'ummar jihar Zamfara, wanda ya yi shekara 1 bai zo jihar Zamfara ba zai yi mamaki Zamfara ce yake ko kuma Kaduna ce yake ciki. Wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Sannan ɓangaren tsaro wanda shi yake addaba mu, ba gwamnati wadda take ta san kanta ko kuma da gaske take na da kula da al'ummata, dole shugaba zai huɓɓasa wurin kare rayuka da dukiyar al'ummarsa. Ɓangaren tsaro bai ƙasa a gwiwa ba, yana kama aiki ya je ya kai ziyara shugabannin tsaro na wannan ƙasa, kama daga mai ba shugaban ƙasa shawara ɓangaren tsaro da kuma hafsan sojoji na ƙasa da na sama da kuma Inspector General of Police. Ya kai musu ziyara domin a tattauna. Wato harkar tsaro harka ce wadda ta shahi gwamnatin tarayya, amma duk shugaba na ƙwarai dole ya kishi al'ummarsa kuma ya gaya zai yi ya kare rayuka da dukiyoyinsu a ɓangaren da doka ta bashi dama. Wanda ya tattauna da su dukansu, ana nan ana lalaben hanyoyi waɗanda za a magance wannan matsala. Harkar tsaro ba harka ce wadda za mu iya faɗa ma duniya ga irin matakan da ake ɗauka ba. A cikin tsaro ɗin yanzu haka ya haɗa kai da gwamnatin tarayya, an kawo sojoji, gwamnatin jiha ce take ba su allowances, kuma suna wannan aiki tsakanin da Allah. A cikin duka harkar tsaro ya ba da dama a ɗauki 'yan sa-kai guda 4,200 a ƙananan hukumomi 14 da muke da su. Idan aka duba, kowace ƙaramar hukuma za ta samu ɗan sa-kai 300. An ba su wannan aiki ne domin su yi complementing effort na su sojoji da kuma 'yan sanda waɗanda ke kula da wannan aiki na tsaro da aka ba su, domin su sun san lungu da saƙo na wannan jiha da muke ciki. So wannan ba ƙaramin nasara ba ce. So abubuwa idan aka fara lissahowa cikin kwana 100 nasarar da ya samu, to idan mai sauraro zai yi adalci zai fuskanci cewa wannan bawan Allah sai dai mu ƙara nuna masa ƙauna, mu ƙara nuna masa soyayya, mu ƙara yi masa addu'a na cewa ƙudurinsa Allah ya cika mashi da shi. Kuma mu da ke mara mashi baya, Allah ka ba mu ikon aiwatar da ƙudurorinmu kuma mu yi kwaikwayo da shi domin a samu jihar Zamfara wadda ke cike da romon dimokuraɗiyya. Duk shugaba wanda ya san kanshi, Kuma yake ƙauna al'umma shi, don me zai sulhu da ɓarayi? Kai ne ka ware daga cikin 'yan uwanka ka ɗauki bindiga. 'Yan uwan nan naka ne fa kake kashewa, kake ɗaukar su da manufar ka ɗauki kuɗin ka anshi kuɗin fansa. Kai ne kake keta haddin mata saboda zalunci da rashin tunani da rashin sanin addininka. Kana yin wa'annan miyagun ɗabi'u, kuma kai ne kake neman a yi sulhu da kai. A yi sulhu da kai da an kai maka me? Wannan jiha ba su da wata jiha da ta wuce ta. Al'ummar gada suke yi ma wa'annan aika-aika al'ummar su ne, jihar mu ce. To idan aka zauna sulhu da kai, a tattauna mi tare da kai? Kuma ko an yi sulhu da kai, ba bari fa suke yi ba. Ba sa dawo da makamansu, ba sa tuba, sai dai su nemi a ba su kuɗaɗe da motoci, suna yin abin da suka ga dama. So shugabanci ba zai yarda da irin wannan tsari ba. Duk shugaba na ƙwarai ba zai yarda da irin wannan ta'addanci ba. Don haka wannan jagora namu da gaske yake yi ya taimaki al'ummar jihar Zamfara, kuma waɗannan mutane ana nan ana kan yaƙarsu, kuma za a ci gaba da yaƙarsu har lokacin da suka yadda su yi saranda, su dawo, su tuba, su shiga cikin 'yan uwansu al'ummar jihar Zamfara.
Ba nan kaɗai kwamishinan ya taɓo ba, kazalika ya maganta akan umurtar shugabannin kafafen watsa labarai mallakar gwamnatin jihar Zamfara da su kula da yaɗa shirarwa da tsare-tsaren jam'iyyun adawa, musamman ayyukan waɗanda aka zaɓa a ƙarƙashin kowace jam'iyya masu riƙe da muƙaman siyasa, domin ba su damar yaɗa ayyukan da suke aiwatarwa ga al'ummarsu, domin a cewar kwamishinan su ma 'yan jiha ne. Hasali ma Dr. Dauda Lawal gwamnan kowa da kowa ne, ba gwamnan jam'iyyar PDP kaɗai ba ne. To sai dai ya ce yin suka tare da bada shawarwari masu ma'ana da za su taimaka ga ci gaban jihar Zamfara abun marhabun ne ga jam'iyyun adawa, bayan maganganun da za su kawo ɓatanci ba ga gwamnati ko saɓawa dokar aikin jaridanci. Kamar kullum dai, waƙa ga bakin mai ita ta fi daɗin rerawa. Ga kwamishinan ma'aikatar watsa labarai.
To alhamdulillahi, ina jin idan ana biye da shirarukan wannan gwamnati, kowa zai yarda da cewa mai girma gwamna mutum ne na daban. Mutum ne wanda ya yarda da riƙe amana da kuma sanin haƙƙin kowa da kowa. Shi ya yarda cewa gwamnan jihar Zamfara ne yanzu ya tashi daga maganar jam'iyya, domin gwamna ne duk wanda yake jihar Zamfara, da talaka da attajiri da mai ilimi da mara ilimi da musaki da ma dabbobi, duka suna da haƙƙi a kansa, domin ya yi rantsuwa da Alkur'ani mai girma. So don haka duk wani abu wanda yanzu ko maganar raba kayan tallafi na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur, palliatives, ya ce bai yadda mu masa 'yan jam'iyya ba. Abin da ya ce a naɗa kwamiti, kuma kwamitin na ya aiki tsakani da Allah, ya ba da amana. Babu jam'iyya a ciki, ba PDP, ba APC, ba APGA, ba duk wani jam'iyya, a ba da su ga mabukata wanda Allah subhanahu wataala ya ce. Kaga wannan alama ce ta nuna cewa wannan bawan Allah cikakken mutum ne, cikakken mai imani ne, cikakken mai hangen nesa ne, cikakken mai nagarta ne, shugaba na gari wanda ake nema. To a ɓangaren kafar yaɗa labarai wadda nake jagoranta, a shirye muke duk wanda yake da wata haja da yake so ya tallata, ko kuma ya zo yana da bayanai ko kuma wasu manufofi da yake so ya yaɗa ko ya tallata a gidan rediyo mallakar jiha, mun ba da dama kuma ba mu hana ba. Amma abin da ɗaya abba za a yarda da shi ba, a zo a yi suka mara ma'ana wadda za ta iya jawo ta ce kuce a harkokin siyasa ko kuma harkokin yau da kullum. Amma kana da dama ka kawo tallaka ko kuma ka zo ka yaɗa wata manufa taka wadda bata saba ma doka ta aikin yaɗa labarai ba, tunda akwai dokoki. Ba za ka zo ka yi cin mutunci ba a gidan rediyo mallakar jiha kuma kana ganin cewa kai kayi abin da ya dace. So wa'annan abubuwa akwai dama, kuma mai girma gwamna a kowane ɓangare yana ba da dama domin al'umma su zo, don gwamnati wannan abin da ya kira ta rescue mission, wato ceton al'umma, ƙuduri ne na ceton al'umma. Ceton al'umma ya shahi masu adalci, ya shahi kula da su, ya shahi lalabo hanyoyi waɗanda za a inganta rayuwarsu da wannan jiha, da kuma ba da gudunmuwa ta kowane hauji domin a samu jihar Zamfara tsayayya, jihar Zamfara mai inganci, jihar Zamfara wadda masu sa hannun jari za su yi sha'awa su shigo, jihar Zamfara wadda za a rinka faɗa a sauran jihohi ana ba da misali da mu. Dama jihar nan jiha ce wadda mun fi kowa kwanciyar hankali da zaman lafiya.
Amma laihuka da halin da muka yi da kuma halin da muka tsinci kanmu na barkata na shugabanci da mu dace da shi ba ya kai mu muka tsinci kanmu wannan yanayi. Amma Allah subhanahu ta'ala, addu'a da muka yi da kukan da muka yi ya karɓa. Yanzu ya ba mu mutum mai ilimi shahararre wurin sanin makama aiki, wanda ya fahimci rayuwa kuma ya fahimci yadda ya kamata shugaba ya kula da al'ummarsa. To yana nan ka'in da na'in, ba dare ba rana, yana wannan aiki domin ya saukar da nauyin da ya ɗauka da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.
Eh, gwamna ka biya, kana da wanda shi kake shin mu. Sabon kwamishinan mu, Kwamar da Maniru Haidara.
Oyoyo, oyoyo, Kwamara da Maniru Haidara.
Sabon kwamishina Manir.
Babban kwamishina mu, Kwamara da Maniru Haidara.
Mun yaba ma
Mai alfarma kwamishina na, Kwamara da Maniru Haidara.
Sabon kwamishina Manir.
Maniru kai kaɗai gayya uban gidan siyasa ta.
Mun yaba ma gwamna.
Garkake wanda ka rufe mana za a kasa zaunawa.
Sabon kwamishina Manir.
Rigar kaya mana kashin babu masu sanyawa.
Mun yaba ma gwamna.
Hakika aiki ga mayinka. Kwamishinan ma'aikatar watsa labarai da al'adu na jihar Zamfara kenan, Kwamar Manir Mu'azu Haidar Ƙaura na Moda, aka ji yana bayani filla-filla dangane da cikar kwanaki 100 ga mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal bisa karagar mulkin jihar Zamfara. Kuma da hakan shirin na wannan mako ya kammala, sai kuma makon gobe idan Allah mai kowa mai komai ya sake sada mu, inda za ku ji mu da wani sabon shirin. Amma kafin nan, shirin Aiki Ga Mai Yinka yana tunatar da sauran kwamishinoni, ma'aikatun ne, hukumomi da sassan gwamnati, membobin majalisar dokoki ta jihar nan, 'yan majalisar wakilai ta tarayya da na majalisar dattawa da sauran masu ruwa da tsaki cewar ƙofar shirin buɗe take ga dakon ci gaba da yaɗa shirarwa da tsare-tsaren gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Ga masu son ba da shawarwari ko ƙarin bayani, sai a tuntuɓi shirin ta waɗannan lambobin: 08069189003 ko 08145712964. Sai mun ji daga gare ku. Yanzu kam a madadin Salisu Lawali Morai, jami'in da ya hidimar tace twari, atishawa da tuntuɓen harshe a cikin shirin, da taimakawar Nura Halilu Gusau, madugun shirin, Nasiru Shehu Aula Dabbakal Gusau ke cewa da ku aiki ga mayinka.
Ya Allah ga Dauda, ga Dauda, Allah ga.